Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa, wadda muke kawo muku ainihin abubuwa da suka shafi a marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janaral Muhammadu Buhari. A ci gaba da kawo muku waɗannan abubuwa da muke yi, kamar yadda muka saba faɗa, ga dukkanin wanda yau suka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. Yadda za a gudanar da jana'izar wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Daura a yau ne, a yayin da 'yan Najeriya ke dakon gawar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a ranar Lahadi a birnin London. A kuma yau ne ake sa ran za a yi jana'izan wato tsohon shugaban ƙasan. A yau Talata ne za a gudanar da wato ainihin jana'izar tasa da misalin ƙarfe 2 na rana a mahaifarsa da ta Daura da ke jihar Katsina. Gwamnan jihar ta Katsina Dikko Raɗɗa ne ya bayyana cewa gawar marigayi za ta bar birnin London da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata, inda ake sa ran ta isa birnin Katsina da misalin ƙarfe 12 na rana. Ana sa ran dai wannan ita gawa za ta iso a Najeriya a kuma birnin Katsina da misalin ƙarfe 12 a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima tare da shugabannin ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Ajabi ne za su yi rakiyar gawar daga London zuwa Daura, kamar yadda shugaban Bola Tinubu ya yi umarni. Gwamnan na Katsina ya kuma bayyana da tabbacin da ya samu daga shugaban Najeriya Bola Tinubu cewa shi da wasu shugabannin ƙasashen biyu za su halarci jana'izar da za a gudanar a mahaifar marigayi da ke Daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne zai tarbi gawar tsohon shugaban Muhammadu Buhari a Katsina domin yi masa jana'iza a Daura. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, wanda ya tabbatar da hakan, ya ce za a yi wa shugaban faretin ban girma a filin jirgin saman Katsina kafin daga bisani a wuce garin Daura inda za a binne shi. Gwamnatin Najeriya ta kafa kwamitin na musamman da za su tsara jana'izar da kuma duk wani abu da ake buƙata wajen binne shugaban.
Wato Muhammadu Buhari na Najeriya. A ci gaba dai da kawo muku bayanai da muke ta yi a dangane da rasuwar wato marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari, inda muke ganin abubuwa da suke ta daɗa ƙaimi dangane da rasuwar tasa. Ana ta dai dakon a dawo da shugaban ƙasar Najeriya zuwa ƙasar ta Najeriya in Allah ya yarda. Da safiyar yau ɗin nan, wato Talata, ake sa ran ƙarkowar gawar tasa shugaban ƙasar.